Bismillahirrahmanirrahim. Dama a ce kashi na 17. Ajiyar zuciya Sadiq ya sauke, duk da ya san waye yayansa. Tabbas ya san bai yarda da shi ba irin kallon da yake masa. Ya kau da kansa gefe ɗaya, ya basar da maganar yana ƙoƙarin fita. Yau ka shirya, yanzu za mu je. Ka ga antinka, ka ji? Ya kamata ku gaisa tunda iyaye sun shiga maganar. Iyaye sun shiga maganar? Sadiq ya ce cike da mamaki da ƙosawa. Bai san lokacin da ya yi magnet da shi ba. Eh, mun je mun ga mahaifinta, su mun yi magana. Ina so a gama komai da wuri kafin wani uzurin ya ƙara taso min. Yanzun dai shirya ka sako mu ci abinci sai mu tafi. Yana ƙarasa maganar ya fice. Faɗawa kan gado Sadiq ya cikin tashin hankali. Yau shine yayinsa zai gabatar wa Nadiya. Ta yaya zai iya controlling kansa a gaban Nadiya? Sanyin idaniyarsa, masoyiyarsa, bugun zuciyarsa. Ta yaya zai je gabanta a matsayin ƙanin wanda za ta aura? Ya kamata ya sanarwa da Nadiya zuwan su don kar ta gansu tare ta lalata komai. Idonsa ya yi jawur, bugun numfashinsa ya sauya nan da nan, idonsa ya rufe, wani abu ya ji ya taso masa a ƙirji ya tokare masa maƙoshi. Sagir kuwa zama yayi a two seater yana fuskantar Momi da ke zaune kujerar da ke kallon tasa. Momi, ina cikin damuwa. Haka kawai nake ji a raina tamkar akwai wani abu da Sadiq yake ɓoye min wanda baya so na sani. Ajiyar zuciya Momi ta sauke, ta taɓe baki ta gyara zama. Mai kake gani zai ɓoye maka? Ai Sadiq baya maka ɓoye ɓoye Sagir. Duk duniya ko mutum ya kashe ba zai taɓa ɓoye maka ba. Har yanzu bai daina damuwa akan yarinyar da ya ce ya rabu da ita ba ko? Ni ina ga akwai wani ƙulli a tsakaninka da wannan yarinyar Sagir. Tsakaninsa da wannan yarinyar Sagir. Sagir ya jinjina kai. Tabbas Momi, na san akwai wani ƙulli, dan yanzu na shiga ɗakinsa na tarar da shi yana kallon hotonta cikin damuwa tamkar zuciyarsa na ƙaunarta. Matsawa kansa ya yi rabuwa da ita. Zan bi duk yadda zan yi in gano gaskiyar lamarin, sannan zan bibiyi Sadiq ɗin duk wani motsinsa har sai na gano yarinyar nan, sai na gano inda take. Da kyau Sagir, ka kyauta, gara ka ceto rayuwar ɗan uwan nan naka. Dan na ga gani akan yarinyar nan Sadiq zai iya faɗawa halaka. Yanzu ga abincin ku nan, bari ya sako ku ci ko sai ku je. Sagir ya jinjina mata kai cike da gamsuwa, sai dai idanuwansa na haska masa hoton da ya gani a gaban screen ɗinsa dai tamkar hoton Nadiyarsa. To ina ya santa? Kai, anya kuwa hoton Nadiya ne? Ko dan komai nasa yanzu Nadiya yake gani. Hakan yasa zuciyarsa ke ayyana masa hotonta ƙanin nasa yake gani. Ina zaune jingine da jikin gado. Na tasa abincin da ke gabana, na gagari ci. Miyan baki na ɗaci yake min, wani irin sarawa kaina yake min. Tabbas akwai wani abu dangane da ƙamshin turaren da nake ji a jikina, amma na kasa gane hakan. Allah sarki Sadiq, na zarge sa akan abin da bani da sanayya akan hakan. Haka kawai nake jin ina son ganin sa, ina son sanin abin da yake son faɗa min bai samu faɗuwan ba. Na janyo wayata da ke gefe na, ina ɗagowa kiransa na shigowa cikin wayar. Haka kawai na tsinci kaina da faɗuwar gaba. Na ja wani murmushi sannan na danna receive na kara a kunne na. Hello Nadi, ko in ce Aunty Nadiya, Sak ya ce cikin wani irin yanayin muryar rawa. Gabana ya ci gaba da faɗuwa. Wani irin magana ne wannan? Ka kira ni ka yi min, ka kira ni ka yi min shaƙiyanci ko? Ka tambayi ya jikina ma ba za ka tambaya ba. Well, limshe ido Sadiq ya yi, ya ji wani irin yar, sannan ya yi murmushin ƙarfin hali. Kina jin ƙamshi na ne saboda kin kasa cire ni daga zuciyarki ko? Duk da kina ƙoƙarin haka, an taɓa faɗa miki cire soyayya a zuciya abu ne mai sauƙi? Nadiya kenan, ina azabtuwa da soyayyarki da tsananin sha'awarki Nadiya. Dakata malam, ka ce dama ba sona kake yi ba, sha'awata kake yi. Surar jikina ka biyo kamar yadda yayanka shi ma ya biyo. To duka ku biyun zan saita muku hanya. Dan wallahi na fara kokonto akan Sagir, shi ma fuska biyu gare sa kamar yadda kake da ita. Akwai wani ƙuduri a zuciyoyinku duka ku biyu. To tabbas zan sanarwa abban na akan ya sallame sa daga maganar neman aure na. Kuma a hasale nake maganar, ido na cike da hawaye, wani irin tuƙuƙin baƙin ciki da takaici ke tasowa daga ƙirjina. Ba wannan ba, karki min haka, karki cutar da yayana. Ni dai ba iri ɗaya ba ne Nadiya, ki yi haƙuri yanzu mu bar wannan maganar. Za mu zo ni da yayana tare wajen ki. Zai gabatar min da ke a matsayin sabuwar antina. Dan Allah ki daure ki jure ki nuna kina so na, ko da kika ce kin tsane ni ina ganin soyayya ta a ƙwayar idonki. Nadiya, so ba abu ba ne ƙarami da zaka fitar da shi lokaci ɗaya. Dan Allah na roƙe ki, dan girman Allah ki so yayana, ki amince da shi. Shine ya dace da ke ba ni ba. Na bar masa ke har abada, zan zo gaban ki ne a matsayin ƙanin miji ba masoyi ba Nadiya, kin ji? Please do this to me. Ya haɗe hannuwansa alamar roƙo kamar Ina ganin sa. Tuna hawaye ya wanke min fuska, na kife wayar, na haɗe kai da gwiwa. Na soma rera kuka mai taɓa zuciya. Na tsani kaina, na tsani soyayya. Na yunƙura na jingina da jikin gado. Jin alamun za a buɗe ƙofar yasa na yi saurin share hawayena. Sai dai idanuwa na jazir suke kamar gauta. Umma ce ta shigo da sallamar ta da ƙyar na buɗe baki. Can ƙasan maƙoshi na amsa mata sallamar ta. Ta ƙaraso gefen gadona ta zauna. "Nadiya, me yake damun ki? Bayan rashin lafiya kina ɓoye min wani abu ko?" Ta ce haɗe da tsare ni da ido. Na buɗe jajayen idanuwa na ina kallon ta. Wani kuka ne na ji yana ƙoƙarin ƙwace min. Na cije leɓe na cike da takaici. Na ce muryata na rawa, "Umma, dan Allah ki yi min rai, ki yi wa Abba magana akan Sagir wanda ya ce ba shi ni." Kafin in ƙarasa zancen Umma ta miƙe. "Ai na fahimci inda kika dosa, Nadiya. To ƙarya kike, ƙarya ki ta sha ƙarya wallahi. Baki isa ki maida mahaifinki ƙaramin mutum ba. Sannan wannan mutumin natsatse mai cike da kamala da ya zo neman auren ki kike so ki gurgunta auren? To ko baki isa ba, in zaki warware ki warware. Ki roƙi Allah zaɓi ya zaɓa abin da ya fi alkhairi, amma ki cire wannan a ranki. Karɓi wannan maganin maza ki sha, ki ji sauƙi, ki samu ƙarfi." Umma ta miƙo min envelope. Magani na fiddo, paracetamol na ɓalla na watsa a bakina na kora da ruwa. Wata harara ta yi min ta fice. Kuka na rushe da ci. Shikenan, ta faru ta ƙare. Zan auri Sagir kenan. Zan auri Sagir yayan Sadiq wanda shine first love ɗina. Har yanzu ƙasa zuciyata ina jin son Sadiq duk da haushinsa da nake ji. Wani sashe na zuciyata na kewar soyayyarsa da barkwancinsa. Ta yaya zan auri Sagir bayan Sadiq shine masoyina kuma bani ga wanda zan aura? Me yasa Sadiq ya zaɓi sadaukarwa da yayinsa soyayyata? Ta yaya za mu yi rayuwa gida ɗaya da wanda zuciyata ke ƙauna a matsayin masoyi kuma ƙanin mijina? Hawaye ke ambaliya cikin idanuwana. Tafe suke cikin mota, kaya kala ɗaya suka sa. Shadda ce milk colour kan Sagir da baƙar hula. Kan Sadiq ma hular ce baƙa, sai dai yadda suka sa hulunan da bambanci, sun yi matuƙar kyau. Fuskar Sadiq babu walwala, gabansa ne yake faɗuwa, idanuwansa sun yi jajir, ji yake kamar ya fashe da kuka. Tsananin kishin da yake ji na ƙoƙarin taso masa. "Sadiq, yau zaka ga antinka ko? Saura ka yi mata shirme da kalamanka. Yau zaka yi kyakkyawar yarinyar da ta zautar da yayanka. Yau za ku gaisa, sannan idan mun je ko zan haɗa ku za ku yi musayan namba waya don ina son na naɗa ka wakilina a wajenta." Murmushi Sadiq ya yi, zuciyarsa kamar ta fasa ƙirjinsa da fito. Yau shine za a gabatar gaban Nadiya. Nadiyar da ke masa shagwaɓa, Nadiyar da tafiyarta, maganar ta haɗe da murmushinta ke hargitsa masa ƙwaƙwalwa. Sagir ya kalli Sadiq wanda tuƙi hankalinsa ya tafi ya ɗaki ya daki kafaɗarsa. "Magana nake yi tamkar baka ji mai nake faɗa ba ko? Ina hankalina ya tafi, Sadiq?" Ƙwalla ce ta cicciko idon Sadiq, ya ce, "Babu ko ina, ina tasaso kamannin antin tawa ne a idona yadda ta rikita yayana. Na san kyakkyawa ce mai sanyin murya da kyawawan idanu." Dariya Sagir ya yi shafi sajensa. "Duk abin da ka lissafa haka Nadiya take." Sadiq ya jinjina kai ya juyo cike da basarwa ya ce, "Ina za mu bi?" Ya tambayi yayansa yana murmushi. Sagir yana directing Sadiq har suka iso unguwar da ta kasance a rana yana zuwa sau biyar, sau shida, yau shine ake kwatantawa. "Idan mun je zaka karɓi lambar ta saboda zaka ɗauke ta ko ita da ƙanwarta ko wani ɗan uwanta, duk yadda take so ku je siyayya." Gaban Sadiq ya yanke ya faɗi. Siyayya tare da Nadiyarsa shine abin da ya ce a ransa yana kisana irin soyayyar da za su sha ta ƙarshe in sun je siyayyar. A ƙofar gida ya fakin. "Ka kira ta ko?" Ina zaune na sa kaya, wata atamfa ce ja a jikina, doguwar riga A shape. Ta fito da shape da surar jikina, sai dai fuska ta fayau. Ina ƙoƙarin kiran Mina na ga kiransa ya shigo. Gabana ya faɗi. Sagir ya tabbata maganar da Sadiq ya faɗa za su zo gaskiya ne kenan. Ko na ɗauka na ce musu bana nan ne? Dukkan su bana buƙatar ganin su, ina buƙatar kaɗaici. "Ki ɗauki wayar mana," Surayya ta ce tana zaune gefe tana cin abinci. Na ɗauki wayar haɗe da murmushi, na ga ta tsare ni da ido. Na harare ta yi dariya ta girgiza kai. "Ranka ya daɗe." Ina yini na ce. "Ranki ya daɗe. Ina yini," na ce a taƙaice, muryata na rawa cikin wani irin yanayi. Ya ce, "Lafiya dai ko?" "Lafiya lau," na ce ina cije bakina. "To ga mu yau na kawo miki ƙaramin mijinki ya zo ganin ki, ki fito ku gaisa in kuma haɗa ku don shine wakili na a wajenki." Yana gama maganar ya katse ya datse wayar kafin na ba su amsa. Gabana yanke faɗi, jikina har tsuma yake. Tabbas ya tabbata Sadiq ƙani ne ga Sagir. Ta ya zan je gare su? Na shinshina hannuna. A sanye na yafa jan gyale na yi fakin. Gashi na tuli guda a gyalen tamkar wadda ta yi a cuci maza. Da ƙyar nake taka ƙafata haka na fito. Ina fitowa gabana yana faɗi. Yadda na yi tozali da su tsaye tare da juna, kayan su iri ɗaya, dukkansu suna fuskanta ta. Ƙamshi na ne yasa Sagir ya tsare ni da ido. Ina kallon yadda yake shakar numfashinsa. Wani kallo yake min mai cike da tambaya haɗe da ma'anoni kala-kala. Gabana na tsananin faɗuwa. Na tsaya na kasa controlling kaina. Idona sun cicciko da hawaye. Haka na ɗago kai karaf Idanuwanmu suka haɗe da na juna ni da Sadiq. Wani abu mai kama da maganaɗisu nake ji yana fusgata tunda nake da shi. Bai taɓa yi min kyau irin na yau ba, haɗe da kwarjini. Sadiq basarwa ya ja numfashi ya sauke sarai na fahimce sa. Ya ce, "Yaya, tsananin soyayya ya sa matarka kanta ƙamshi irin na gidanmu take yi." Murmushi mai ƙayatarwa Sagir yayi cikin farin ciki ya ce, "Ni ma mamakin ƙamshinta na ji fa. Menene sirrin Nadi?" Sagir ya kira ni da sunan da Sadiq yake kira na cike da wani irin salo. Ni ko na kasa sukuni, kawai ina so in ƙara haɗa ido da Sadiq dan na san akwai wata manufa da yasa yayi wannan magana. Ina ɗago ido ya kashe min ido ta gefe. Tsigar jikina ta tashi, wani yar na ji ya cije leɓe yana murmushi ya ce, "Nice to meet you, Aunty Nadi. Kin kira ki yadda yayana ya ce." Na girgiza kai ina ƙoƙarin saita kaina ni ma, sannan na dubi Sagir na saka masa murmushi iyakarsa fuskata bai kai zuciya ba. Nadi, ga ƙanina na kawo miki shi, ki riƙe sa amana, shi kaɗai gare ni faɗin duniyan nan. Ina matuƙar ƙaunarsa sosai. Sagir ya ce yana bubbuga kafaɗar Sadiq wanda ke tsaye, idonsa yayi jajir, ƙwalla ta ciccigo. Fari na yi da idona ina kallon Sagir haɗe da ɗan murmushi. "Kar ka damu, ai ƙaninmu ne, zan riƙe sa amana kamar yadda ya ce, shi ma ya riƙe maka matar yaya amana." Na ce ina satar kallon Sadiq wanda ina hango kishi ƙarara a ƙwayar idonsa. Na kau da kaina, wani takaici nake ji can ƙasan zuciyata. Sadiq yana sona, na san wannan, amma ban san me yasa yake ƙoƙarin cutar da zuciyoyinmu ba. Duk da soyayyar da yake min rabin ta sha'awa ce, na kasa cire sa a raina duk da irin haushinsa da nake ji. Nadi, za ku yi musayan namba waya ke da Sadiq, saboda ina so gobe ko jibi zai zo ya ɗauke ki ku je ki zaɓi wasu kayayyakin, duk da Momi ta ce ta yi oda ɗin wasu. Dan gaba na yanke ya faɗi, na yi saurin kallon Sadiq wanda ya haɗa girar sama da ta ƙasa tamkar bai taɓa dariya ba. Ya kawar da kansa gefe, idonsa jajir. Sagir ya buga kafaɗarsa. "Kai, menene yake damun ka haka? Ko akwai wata matsala ne?" Na tsare Sadiq da ido ina kallon kallonsa ta gefen idona. Ya girgiza kai, "Ba komai, kaina ne yake ɗan ciwo, bari na shiga daga ciki motar ku ƙarasa magana na baku waje ko." Yana ƙarasa maganar yayi min wani kallo ya juya ya zagaya. Sagir ya bisa da kallo haɗe da sauke ajiyar zuciya, ya jinjina kai ya ce, "Kin gansa haka ko? Ba haka yake ba wallahi, akwai abin da yake damunsa wanda yasa ya gagara faɗa min. Na sani kuma zan bibiyi ko menene ganin ƙanina ya samu muradin zuciyarsa duk da ya ɓoye min." Dam gabana yanke ya faɗi jin furucin Sadiq zai bibiyi Sadiq. Akan me? Idan ya gano ni ce muradin ransa ya zai yi? Bayan ni ya roƙe ni na auri yayansa, shine sakayyar da zan yi masa tukuncin soyayyar da muka yi. Na yi shiru, Sagir ya tsare ni da ido. Ji na yi kamar na ana kallo na. Na dago da sauri, idon mu ya sarƙe da na juna. Wani abu na ji ya cake ni, kunya haɗe da kwarjininsa suka sa na sunkuyar da kaina ƙasa. Sai dai ina jin a jikina raina ina so in sake kallon fuskarsa. A hankali na ɗago fuskata na sake kallon sa. Still ni yake kallo, ji na a jikina ana kallon mu. Hakan yasa na ɗaga idona, muka yi ido huɗu da Sadiq wanda ya ɗan sauke glass yana kallo na. Idonsa jajir, hawaye na gani na zuba ta gefen idonsa. Da ɗaya jikina ya mutu, tausayinsa da wata irin soyayyarsa ta dasu cikin zuciyata. Sagir ya yi min gyaran murya, na yi saurin murmushi. "Ya dai, akwai damuwa ko? Ya na ganki haka tamkar akwai wani abu da yake damun ki? Ki faɗa min ko menene, idan bai fi ƙarfi na ba zan yi miki maganin sa." Na girgiza kaina ina kallon sa, na sakar masa murmushi wanda har dimple ɗina sai da ya lotsa. Ni ko menene zai sa na shiga damuwa bayan ga ka a gabana ina tare da kai? Babu wata damuwa, kai ɗin garkuwa ne a gare ni. Na samu kaina da faɗan haka. Jinjina kai yayi, "Lalle yau kin sa ni farin ciki, wannan furucin ya tabbatar min da na samu karɓuwa cikin zuciyarki." Na kalle sa, tausayin sa ya kama ni. Ina ma abin da na faɗa a kansa gaskiya ne. Kallo na yake yi haɗe da ɗage min gira ɗaya. "Kin yadda mu tafi? Kin amince?" Na jinjina masa kai cike da ƙosawa. "Ka zo kana hira a nan, ka bar bro a cikin mota ko? Shi ma zai yi budurwarsa ne." Cikin sigar wasa na yi maganar ina kallon motar. Idona da nasa ya haɗu, na lumshe ido ina kallon sa. Ya cije leɓe ya kwantar da kai jikin sa. Sallama muka yi har na juya ya tsaida ni. "Nadi." "Na'am." Ina kallon sa. "I love you," ya ce min cikin wata irin siga wanda tsikar jikina sai da ta tashi. Na tabbatar duk abin da muke a idon Sadiq muke yi. Na jinjina masa kai. "I love you." Ban ƙarasa ba, na ji harshe na ya kasa ƙarasawa. Na juya cikin sauri na shige gida, ido na cike da hawaye da tsananin tausayin Sadiq a zuciyata. Ya shafi sajensa yana murmushi, ya ɗaga hannunsa sama ya ce, "Alhamdulillah, Nadi ta karɓi soyayyata." Yayi dariya ya juya. Sadiq ya yi saurin share hawayensa da yake zuba a idonsa. Babu control, gumi duk ya jiƙa gaban rigarsa. Ƙura masa ido Sagir yayi. "Yaya dai kai, me yake damun ka?" Ya kasa da ido da Sagir, tsananin takaici da ƙunci yake ji cikin zuciyarsa. Yanayin anya wannan sadaukar zai iya jurewa, zai iya daurewa yadda yake jin wutar son Nadiya na ruruwa a cikin zuciyarsa.
Zazzaɓi ne na ji yana ƙoƙarin rufe ni yaya. Subhanallah, to zaka iya tuƙin motar ko ni na tuƙa mu? Cize leɓensa yayi, ƙaƙalo murmushin da bai wuce iya leɓensa ba. Yace zan iya mana yaya, sai ka ce ba namiji ba. Girgiza kai kawai Sagir yayi, haka kawai ya kasa yadda da maganganun ƙanin nasa. Kamar yadda ya ƙudura, dole ne zai bibiye sa ya gano gaskiyar matsalarsa. Dole ne zai sa a bibiye sa a gano ainihin damuwar da ke ƙunshe a cikin zuciyarsa. Yana tuƙin hankalinsa na wajen Nadiyarsa. Tausayin kansa yake ji, ya san bai kyauta mata ba da ya bar ta lokacin da ta.